Wannan aikin ana yin shi, in aka yi shi ana samun babban kuɗi. In kujera ake nema ana samu ta, duk da su masu 'yan siyasa bai kamata muna dinga ba su haka abin nan kyauta ba. So amma dai in kujera ake nema, kai ba ɗan siyasa ba, ko ma waye ma, ko appointment kake nema.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna cikin watan Rabi'ul Awwal, muna cikin watan Rabi'ul Awwal. Saboda haka zan fito da manyan ayyuka a cikin wannan wata in ta badawa albarkacin murnar haihuwar shugaba Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da aka yi a cikin wannan wata mai albarka. Kuma ina sanar da mu maulidi na wanda muke zama duk shekara. Bana za mu zauna ranar Alhamis. Ranar Alhamis zai zama 4 ga watan 9 shekara ta 2025. 4 ga watan 9 shekara ta 2025 a nan Dala, wato lungun Malam Sadauki kenan. Idan aka zo gidan Malam Aminu Kano Gwammaja, to akwai titi da ya shiga cikin gari ya shiga Dala. To wannan titin za a shigo, in aka ɗan shigo sai a tambayi rijiyar ɗan kada. Rijiyar ɗan kada a titin take. To daidai rijiyar ɗan kada, in Allah da duk wanda ka tambaya ka ce masa lungun Malam Sadauki ko gidan Malam Sadauki, in Allah da za a kai ka lungun mu. To anan za mu zauna da misalin 9:30 har zuwa wayewar gari. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Wannan aikin da zan bayar sirrin Annabi Yusufa ne alaihi salam. Annabi Yusufa alaihi salam lokacin da ya fassara wa sarki mafarkin nan, kuma abin da wato sarki ya gamsu ya ji cewa lalle wannan fassarar wanda ya yi ta ya san fassarar mafarki, domin ya kirawo kahanatul ma'abad, irin masu bautar, masu bincike na wajen ibada na Yahudawa, ya kirawo su su zo su ba da bayani. Suka zo suka kasa, suka rasa yadda za su, saboda mafarkin yana da alaƙa da gaibu, suka rasa yadda za su yi da mafarkin. So Annabi Yusuf ya fassara, ya bayani dalla dalla, aka gaya wa sarki, sarki ya ji cewar wannan lallai a zo mai da shi. Aka zo mai da shi har ya masa ƙarin haske. To Annabi Yusuf sai ya faɗi wata kalma wa shi sarkin. Saboda haka to wannan aikin ana yin shi, in aka yi shi ana samun babban kuɗi. In kujera ake nema ana samu ta, duk da su masu 'yan siyasa bai kamata muna dinga ba su haka abin nan kyauta ba. So amma dai in kujera ake nema, kai ba ɗan siyasa ba, ko ma waye ma, ko appointment kake nema, ko wani aiki kake nema a baka, ko menene kake nema a baka, ko kuɗin kake so tsura, ko kuma wani abu, wani muƙami kake nema, ko appointment, ko aiki, ko a kowane irin mataki, za ka ɗauke shi kai wannan aikin babban adadi, ba za ka haɗa ba za ka samu. Ina waɗanda suke son su tafi ƙasashen waje ɗin nan suke ta fama da ake ta addu'o'i, suke ta addu'o'i. To Allah da wannan ga dama ta samu, za ka samu aiki a waje, aiki a cikin gida, aiki a ina ne, ka zo ka ɗau wannan aikin. Ayar da za ka ɗauka kai lazuminta shine qala ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. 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 Ayan tana cikin suratu Yusuf. Idan ka ja ta wannan kafa 106,000, 106, 106,000, in ka yi ta ba za ka gama ba, za ka samu wannan abin da kake nema da izinin Allah na aiki ko promotion ko offer ɗin ko fita ƙasar wajen ka samu aiki a can, ko menene ko menene ko menene dai. Kafa 106,000 za ka ce a zama ɗaya, a ba zama ɗaya ba, sanda ka haɗa yau dubu dubu za ka dinga yi, a dubu biyu za ka dinga yi, kai za ka zaɓa kawai dai duk sanda za a yi a zama ana da alwala, ko mace ko namiji kowa zai iya yi. Allah ya ba mu ijaba. Wassalam.